Ba abin da zai gyara ƙarshen al'ummar nan sai abin da ya gyara farkonta. Mu waiwai tarihi, mu ga yadda al'ummar musulmi take al'umma mai ƙarfi, al'umma mai banƙaye, wadda ita ce alƙiblar duniya. Duk abin da an na ci gaba gare ta ake fara ganin shi. Duk abin da wani adam zai shawaye kwaikwaya, wurinta dai zai kwaikwayo. An yi lokacin da Turawa in sun zo ƙasashen musulmi sun koma tinƙawo suke cewa su sun zo inda aka waye. Duk ilimin da duniya take takama da shi a yau, daga wurinmu aka kwafe shi. Wani ma an batar da identity nasa. Akwai littafan da an cire makarinsu, an cire sunayen masu su, an makala sunayen wasu Turawa a kansu. Akwai ilmomin da abin da an na Turawa ciki shine fassara su. To ya aka yi waccan al'umma a zamanin khalifancin musulunci, zamanin daular Umawiyya, zamanin daular Abbasiyya, har zuwa abin da ya gangaro baya, ya aka yi waɗannan al'ummomi suka zamo masu wato ƙarfin ilimi da tattalin arziki da fasaha da kimiyya da ƙere-ƙere? Addinin musulunci nan shi ne ya koyar da shi. Addinin musulunci nan shi ne ya nuna na farko kakka zama cimakwance, kar ka tsaya wani in maka, kar ka bari ka koya ga wani, kar ka zama sakarai. Mafi darajar mutane, mafi soyuwa zuwa ga Allah, su ne suka fi su ƙarfi. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya hadisin yake? Al-mu'minul qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa zuwa ga Allah bisa ga mumini mai rauni. Wani ƙarfi ake nufi? Kowane irin ƙarfi. Mumini mai ƙarfin jiki, wanda ƙarfin jikinsa zai amfane shi, amfani al'umma, ya fi muminin da bai da ƙarfin jiki. Mumini mai ƙarfin imani, wanda imaninsa zai kai shi ga aikin ɗa'ar Allah, ya fi muminin da bai da imani mai ƙarfi. Mumini mai ƙarfin basira, wanda basirarsa za ta kai shi ga ƙago abin da duniya za ta amfani da shi, ya fi muminin da bai da ƙarfin basira. Mumini mai ƙarfi ta fuskar kuɗi, mumini mai ƙarfi ta fuskar ilimi, mumini ta kowace fuska ƙarfinsa shine darajarsa a musulunci. Ta sadaka kowa a fannin da yake ya kai makura. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ka'ida, yace inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana so duk abin da ɗayan ku zai yi shi perfectly. Amma yau mai faci ya kissa, mai toya kosai a bakin titi ta ɗauki fulawa ta sa a cikin gurasa, ta ɗibi man gyaɗa ta haɗa da wani mai wanda ba man kaɗe ma. Mai ɗinki ya yi kissa, mai awo ya yi kissa, mai karantarwa ya yi kissa, mai farautar labarai ya haɗa da ƙarya. Kowa ya ƙi tsaye abu perfectly. To ya za a yi mu zama al'umma mai ƙarfi? To don haka al'ummar da ta gabace mu ta musulmi ta zan al'umma mai ƙarfi ne, mai ƙwari, abin koyi, saboda ta riƙe musuluncin na haƙiƙani. To abin da ake buƙata, mu koma ga musuluncin mu na sahihi, na haƙiƙani, cewa kowa kar ya zaman banza, sannan kowa ya aikin ƙwarai.